بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya uwa, bayan gaisuwa da ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, 1 ga watan 10, shekara ta 2020, sannan wanda ya da 14 ga watan Safar, shekara ta 1422 miladiya. Muna nan a littafinmu na hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da suna Riyadus Salihin. Kuma har ila yau muna nan a cikin babu sabr, babin da yake magana akan haƙuri da juriya dangane da nau'i nau'i na musiba ko wani abin ƙi da ya samu ɗan adam. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kare da a gare su, kare shi. Kadima Uyayna bin Hisn, Uyayna ɗan Hisn ya gabato. Fa nazala ala ibn akhihi Al-Hurr bin Qais. Da ya zo Madina sai ya zauna a gurin ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa wanda ake kira da suna Al-Hurr bin Qais. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu. Shi kuma Hurr bin Qais yana cikin waɗanda Umar ɗan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, yake kusanto da shi zuwa gare shi. Ba don komai ba saboda ƙari'i yana cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Wa kana al-qurra'u ashabu majlis Umar radiyallahu anhu, kamar yadda yake su al-qurra makaranta su ne a kusa da Sayyidina Umar bin Khattab, ba don komai ba dan su dinga zakar da shi ma qala Allah ta'ala, abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wa mushawaratihi, kuma yana yin shawara da su, humulan kanu aw shubbanan, wato gwaraza ne su sun kai ka hannu ko ko a matasa ne, da matasa da manyan ciki duk yana kusantowa da su zuwa gare shi don ya shawarce su cikin al'amuran addini. Faƙala Uyainatu lin akhi, saboda haka Uyainatu sai ya faɗa ga ɗan ɗan uwansa mai suna Al-Hurr bin Qais, ya ibn akhi, shi ya ga ɗan uwana, laka wajhun inda hadha al-amiri, kana da fuska a wurin wannan shugaba. A lokacin Umar bin Khattab shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara da fuska, ma'ana kana da fada saboda kai makarancin Alƙur'ani, kana gaba gaba a wurinsa. Fasta'zin li alai, ka min izini, ina so zan yi masa wata magana. Fasta'zana, saboda haka sai ya masa izini, fa'azina lahu Umar, saboda haka Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare shi, sai ya ce to an maka izini, qul ma tasha, ko ka faɗa abin da kake so ka faɗa. Falamma dakhala, yayin da shi wannan Uyainatu aka ba shi dama ya shiga wurin halifa, kala sai shi, hiya ya ibn al-Khattab, mas'ala ta ita ce ya ɗan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla, ya ce wallahi ya halifa, baka ba mu wani gwaggwaɓan abu ba. Bi ma'ana in ka tashi bayarwa ma kaɗan kake bayarwa, ba ka bayar da abin da zai isa. Wala tahkumu fina bil adl. Kaji ba irin wawaye nan ne na ƙauye. Yace kuma in hukunci ya tashi a tsakaninmu ko a cikinmu, Kai mana adalci. Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin. Zai ba shi ne farkon wanda aka fara yi wa laƙabi da wannan suna, Amirul Mu'minin. Ba a yi Abubakar Siddiq ba, ba dan da isa ba. Ba dan da isa ba. Yana iya yi wa waɗanda ba su fikirar ta zo musu, ba ta zo musu lokacin sai da na Abubakar yana kan halifanci ba. Ta zo musu ne bayan wafatin Sayyidina Abubakar, lokacin da shi Umar bin Khattab aka zaɓe shi ya zama khalifa. Fikirar ta zo musu cewa su sa masa suna Amirul Mu'minin. Ka duba irin adalci na Umar bin Khattab. An raba, an je yaƙi, an dawo, an raba ganima. Abin da aka ba shi bai isa yi jallabiyar da zai sa ba. Amma sai ga shi sun ga ya ɗinka ya fito da wanda yake jallabiyar. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya tashi ya ce, ba za mu saurare ka ba har sai ka gaya mana ya aka yi ka samu wannan. Ya ce, ina ɗana Abdullahi Ibn Umar? Aka sai ga ya ce, tashi da musu bayani. Ya ce, to na ne da aka bani na bashi, ya haɗa sannan yake biya. Muna cike da sanin cewa duk dare baya barci. Wannan kissa mashhuriya ce ta kewayawa yi daga gidan wannan ya je gidan wancan ya je gidan, duk ba dan kuma ba, dan ya ji me ake, me yake afkuwa, shin mulkinsa yana gudanawa da adalci ko baya gudanawa. Idan ya ji inda yake da gyara, sai ya gyara. To aka ga Umar wannan, aka ga Annabi alaihi salatu wassalam, ballantana Umar bin Khattab. A kwanakin baya mun yi hadisi ko wanda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tabbacin wannan. To balle Umar bin Khattab kuma. Muka ji ba Umar. Saboda haka Umar bin Khattab sai ya fushi, radiyallahu anhu, Allah ya kara ta gare shi, hatta hamma an yuqi bihi, hatta ya kusata ya afka masa ko ya kama shi ko ya sa a kama shi. Fa qala lahu al-hurr, sai Hurr ya ce da shi, ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, ya sarki na mu'minai, inna Allah ta'ala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya faɗa ga annabinsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Kaga amfanin da yasa yake kusanto da qurra'u kusa da shi kenan. Isa duk wanda suke kewaye da shi makaranta Alƙur'ani da sun ga wani abu sai su ce na ya Allah ya ce kaza. Saboda haka yadda suka ga ya fusata ɗin nan, sai Hurru yake cewa da shi, ai Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa kai riko, ku yi riko da rangwame. Kada da mutum ya yi maka kamayan masa, a'a, a yi rangwame. Wa amur bil urfi, kuma Ubangiji yana umarni da kyakkyawan aiki, kuma yana umartar al'umma su ma su dinga aikata kyakkyawan aiki. Wa a'rid anil jahili, kuma ku gujira gaban mutumin da yake jahili ne, mai wauta ne, saboda haka ba shi da linzami a bakinsa, komai zai iya bari. To irin wa'annan idan sun zo, ka kau da kai gaban su. Sai ya masa, wa inna hadha min al-jahilina. Kaga ya gama magana, ka gama magana. Wannan ba da ya gaya maka wannan magana yana cikin wawaye, saboda haka kau da kai gaban su. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha. Shi mai ruwa ya ce, wallahi Umar bai ƙetare wannan ayar ba yayin da aka karanta masa wannan ayar. Inda ya fusata ana karanta masa, sai ya dawo ya nutsu, ya iya ɗau hukunci a kan wannan mutumin da ya zo yi masa ba daidai ba.
Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala. Umar bin Khattab ya kasance mai yawan tsayawa ne nan ga ayar Allah. Da zarar wata mas'ala ta zo an ce masa ai Allah ya ce, to ba zai ƙetare ba, sai ya tsaya a nan saboda kiyaye ka'idojin Ubangiji. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Ai wannan kaɗai ya isa daraja. Al'umma ta yi maka shaida cewa kai mai riko ne da littafin Allah, ai shi ne waqafan, mai riko da littafin Allah, wannan ya ishe ka daraja. Allah ya sa mu masu riko da littafin Allah. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga dan Mas'ud Allah ya kare ta gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wasallam ya ce, inna satakunu ba'di asaratun, zafin kai, san kai zai kasance a bayana. Bayan na yau ba, kuna ga mutane suna son kansu. Umurun tunkiruna, haka za ku riƙa ganin wasu al'amura dangane da shugabanninku kuna ƙin waɗannan abubuwan, ba daidai suke yi, amma ba yadda za ku, saboda su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sallata su a kan. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa ma ta'muruna, me kake umartar mu da shi yayin da muka waye gari muka ga kowa yana son kansa, shugabanninmu suna son kawunansu, sannan kuma suna aikata abubuwan da ba ma son waɗannan abubuwan, to me kake umartar mu da shi ya ma'aikin Allah? Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce, tuwadduna al-haqqa allazi alaykum, ku ba da haƙƙin da yake kan a gare su na biyayya, haƙƙin da yake kan ku nasu don ku bi su, ku ba su. Na hadisi umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da wannan hadisin Bukhari da Muslim su suka haka a kansa. Saboda haka hadisi a ƙarshe ce, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, sannan ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wato alladhi lakum, abin da yake a tare da ku, bi ma'ana Ubangiji madaukakin sarki shiryar da su. Kullum ku rinka musu addu'a in sun kuskure su ne muku ba daidai ba, akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su har su dawo su iya ba ku haƙƙin ku daidai gwargwado. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun gama akan wannan hadisi. Wal asara, al asara ɗin nan al infiradu bi shay'i amma lahu fi haqqun, kaga magana wa warada yadda shugaba ne kace kuɗin al'umma, yadda sanata za a baki constituency project da shi da ɗan majalisa su kamshe kuɗin, yadda shugaban ƙaramar hukuma za a bashi haƙƙin al'umma ya kwashe, yadda gwamna za a bashi haƙƙin al'umma ya kwashe, yadda shugaban ƙasa za a bashi haƙƙin al'umma ya kwashe, yadda shugaban ma'aikata za a bashi haƙƙin al'umma ya kwashe, yadda za a ba da kwangila ta ga abin da aka ce a yi. A yi wannan gurin ƙato da bene da komai da kayan alatu, masafa ɗawila, a ɗiba a gine-gine da bene da gini qualitative one, amma daga kan gwamna zuwa kan ɗan majalisu zuwa ma'aikatar da za a aiki, an riƙa fere ta, an riƙa fere ta, an riƙa fere ta, sai an fere ta ta zama siririya, har yadda ɗan kwangilan in ya zo ba zai iya yin bene abu ba, sai dai ya kuma kwano kwano. Haka ne ake fere ta fere. Kaga kamar Annabi alaihi salatu wasallam ya san wa'annan abubuwan da suka kasuwa, sai ya ga mana to ya zai to duk da haka ya ce mu zage su ba, ya ce mu ci mutuncin su ba, amma ba akwai gurin da an kai haddi sai a fito a nemi yanci. Sai ce ku yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su. Akwai koyarwar da za mu ɗauka fiye da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amsa ita ce la, babu, babu ko kaɗan.
Annabi bai koya mana mu zagi shugabanninmu ba. Izan duk lokacin da kake cewa shugabana wani Allah ya tsine ma, shugabana wani Allah ya tsine masa, to da yayin da Allah ya tsine masa, to wallahi kar ka tsiwa za ta dawo, dan shi ba za ta shafe shi ba, shi ba ta shafe shi, saboda takura da kake ciki abu an ce za ta kawo nunkuwa za ta kai. Me yasa? Fandarewa zai kai, fandarewa zai kai. Saboda haka yana fandarewa, fandarewa tana dawa kan al'umma. Amma yayin da mu kuma muke masa addu'a Allah ya shirye shi, ya nuna masa gaskiya ya ba shi ikon ya nuna masa ƙarya ya ba shi ikon sakarta. Idan a cikinsa majalisar akwai masu ba su shawara waɗanda suke ba a kan gaskiya ba, mai addu'a Allah ya nisantar da su gabarinsa, ya kawo masa waɗanda za su ba shi gaskiya ta gaske, sai ka ga al'amura sun gyaru. Na ɗaya. Na biyu, kai da kake cewa shi ba ɗararren ne ko Allah ya tsine mar, kai kuma a naka shugabancin ba, kai ma na ƙasar da kansa ke Allah ya tsine ma. A wannan bai aku ba, a corona nan bai aku ba, nawa ne suka yi ko a shiga corona? Kwana 3 biyu a shiga corona, nawa ne suka yi? Da aka shiga corona nawa ya kai? A kamfani da aka je aka yi musu ƙarya sun kare, duk manyan masu sarrafa kamfani a sukari a ƙasar da sun mutu sun ce ƙarya ne ba su kare ba. A kuma samu wani ɗan kasuwa ya mutu ya ce a mu da muka je sa kuɗi an ce sai mun ba da kaza, sai mun ƙara kaza. Ko ma ka rabu da shi, ana zuwa kan harkar da shi ke nan sai wasu ƙasa, sai wasu ƙasa. Amma yanzu mai al'amura ya ce ai shugaban Allah ya maka, Allah ya maka, Allah ya maka. Kai ma nan da wasu a ƙarƙashin haka suke ma, saboda irin yadda ake ma a samu kai ma haka kake wani ƙasa. Ai Allah ya gaya mana, Allah ba zai canja mana ba har sai mun canja da kyau. Duk sanda muka zama fantararru sai ya kawo mana shugaban fantararre in ta gasa mana godiya a hannu. Da zarar mun ɗauki tafarki madaidaici sai ya kawo mana shugaba madaidaici mai adalci cikin. Yanzu kuma yanzu kowa shi da kai da yanzu. In dai kana da hankali yanzu ka daina tsewa da tsewa da tsewa ne. Ka ga sha Allah ya zaɓa mana na gari. Allah ya zaɓa mana na gari. Duk wanda zai zama alheri Allah ya ba. Amma yanzu ga ka ce wai sai wani sai wani, kai ka ji a cikin ka. Ka ji a cikin ka. Ba fa maganar sun na siyasa ba, ba kuma maganar siyasa ba. Amma ne ko da sai wannan to a ba ma Allah zaki. Idan ba naka ne shi ba, tun da dama Allah ka ba za ka sai ka ce to Allah ya sa ya zama alkhairi. Kuma da a mara masa baya a kai masa addu'a har Allah ya sa ya ajiye wajibin da ya ɗauka. Allah ya sa mu dace. وعن أبي يحيى أسيد بن حصير رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار قال يا رسول الله. Daga Abi Yahya Usaid bin Hudayr, Allah ya kare da a gare shi, shi wannan mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ma ya ma'aikin Allah. Ala tasta'milni kama sta'amalta fulanan? Ba ka sa ni na yi aiki ba kamar yadda ka sa wani ya yi aiki? Fakala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi, innakum satalqawna ba'di asaratun, cewa ku a bayana za ku gamu da son kai kamar yadda muka faɗa a baya. Fasbiru hatta talqawni ala al-hawdi. To kaga wata babban magana. Yace duk lokacin da kuka tsinci kanku a irin wannan yanayi, to ku yi juriya, ku yi haƙuri har ku ga game da ni akan tafkin Alkausara. Me mafhumi a nan? Shin kai ku game da ni shi kenan? La, ku game da ni in ce ku sha Alkausara, ku sha Alkausara, ruwan da ba za ku sake jin kishirwa ba har abada. Daga nan sai ce ku tafi aljanna. Saboda haka haƙuri da juriya da addu'a ita ce mafita, amma ba tashin hankali ba. Tashin hankali ba mafita ba, kuma su ne musu ba mafita ba ne. Wannan ma sake har zaka su ne kuma sake baza masu ne cikin daji.
Muttafaqun alayhi, an gama akan wannan hadisin. Wa Usaydu bi dhamma hamza kenan, wa Hudayru bi ha'in muhmala, ha mara kenan ko madmuma ku kenan, wa badin mujama da badi mai tubu akan ta maftuha kuma a bari wa haka shi ne Hudayr. وعن ابي ابراهيم عبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض ايامه التي لقي فيها العدو. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wasu daga cikin ranakunsa waɗanda aka fito za a yi yaƙi tsakaninsa da abokan gabarsa, aka fito aka yi za a yi yaƙi. Intazara hatta ila malat shams, da aka fito ba a kara ba sai ya tsaya har sai da lokacin rana da rana ta karkata. Kama fi sai ya tashi a cikin mayakansa, sahabansa kenan, faƙala ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al-aduwi, kada ku riƙa neman buri na haɗuwa da abokin gaba. Kada kullum ka riƙa cewa Allah ya haɗa ni da abokin gaba ta wani. In za ka yi haka, an haɗa za ka kunya. Annabi ne koya haka. Annabi ne ce a haka. Amma idan an kwata zo su ba, sai a fito a gara, sai ka samu nasara. Amma ka riƙa shela kana cewa ya fito man, ya fito man, ya fito man, ya zo a kara, ya zo a kara. Wallahi ya ustazul fadil, yana iya yiwa idan an kara sai ka kwashi kashin ka hannu. Amma ka ba a hankali, duk lokacin da Allah ya kawo ba tare da kana burin hakan ba, sai ya zama kai ka samu nasara a kansu. Wasu Allah al'afiya, kuma Ubangiji al'afiya. Lafiya, da gamawa lafiya, da bin al'amura sansa. To amma fa idza laqitumuhum fasbiru. Da zarar an gama da su, to ku yi juriya, ku yi haƙuri dangane da abin da zai afku a wannan ranar, dan yana iya yiwuwa a wannan ranar wasu su yi shahada. Yana iya yiwuwa a wannan ranar wani ya zama miskini. Yana iya yiwuwa a wannan ranar wani a cire masa hannu ko ƙafa. Wani iya wani a yi masa raunin da zai zama shi ne sababiyar mutuwarsa. Shi sa ya ce fasbir, ku yi ku juriya kuma. Wa alamu, ku sani annal jannata ta zilalul suyuf. Ku sani cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takwabbuna. Wannan jawabi alkalim ne da aka tattara manzon Allah, yana ɗaya daga cikin jawabi alkalim. Abin da yake nuni a nan, a ciki za a iya samun shahada. Saboda haka idan aka fito yaƙi, ku yi haƙuri, ku juriya, ku kafe, ku haɗu, zuciyarku ta zama guda ɗaya, kuma zuciyarku ta zama hadafinta shi ne ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yayin da kuka yi wannan haɗuwar, sai ya zama idan kun tashi za ku cimma abokan gaba, kowa idan ya daga takobinsa, saboda yawan ku da yawan takobuna, sai ya zama uwa takobin kun ta yi muku inuwa, ku kuna ƙarƙashin inuwar takobunan ta. Saboda haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara, to sai ku nasara a kansu. In kuma Allah ya jarrabe ku da rashin nasara, to ba dan Allah baya tare da ku ba ne, saboda ya jarrabe ku ne ya ga ya ku yi. Shin wannan bai afku a yaƙin da aka yi a Uhud ba? Ai ya afku. Rashin nasara a zahiri, in yaƙin ne a zahiri, sai ka iya cewa an rinjaye musulmi, amma a batini ba haka ba. To mu ɗauka zahiri, waye ya jawo aka rinjaye musulma? Akwai daga cikin waɗanda ya ba ku ne shi ku tsaya a nan. Kun tsaya, ko mun yi nasara ko an nasara da mu, kar ku sauko. Ana fara yaƙin, musulmai suka yi nasara, ya suka ce khalas, intaha al'amr. Mu sauka mu je mu tarba su mu kwashi ganima. Sai da mun yi nasara.
To ashe akwai masana a can inda suka bari din, ta nan suka biyo kuma aka karɓa musu. Har aka yi wa abin da ba a taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba a wurin yaƙi. Har suka fito suna a'alu hubal, a'alu hubal. Saboda suna ganin sun yi nasara, saboda ne sun yaɗa cewa an shaidatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko da suka koma Maka suna murna suna cewa ai mun yi nasara, sai aka tambaye cewa shin kun kashe Muhammadu? Aka ce, suka ce ba mu kashe shi ba. Kun kashe Abubakar? Ba mu kashe shi ba. Umar ba, Usman ba, Ali ba, ba ku yi nasara. Nasara ne kuka yi. A gaske ne ce a zahirin ka iya cewa sun yi nasara, amma a batin la wa alkula su nasara. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, sannan annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Allahumma munazzil alkitab, ya Ubangiji Allah, kai kake saukar da littafin da kake ba wa annabawa, mujri sahabi, kai kake gudanar da ashab girgije a sama yayin da kake so kai wa al'umma ruwa, wa azmal azaba, kai ne kake rusa jama'a na kafirai, yanzu muhum, ka rusa su, wansurna alaihim, ka taimake mu a kansu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan wannan hadisin. Wabillahi tawfiq. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi na asaf bisa ya ce wabillahi tawfiq, dacewa tana wurin Ubangiji.
Alhamdulillah. Saboda
Zan dora kuma an ce alhamdulillah.